Mutanen Najeriya. Na ga surutai yana ta yawo, ana ta maganganu. Ku yi makanku fatan alheri. Wanda da yake tsammanin musifa yana ganin idan ta zo wasu za su samu, to ya daina wannan tunanin. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta taso ba ta samun waɗanda suka zama azzalumai kaɗai, za ta iya shafan kowa da kowa. Don haka ku yi addu'a akan abin da ake ta yi wadda Amerika take magana akan Najeriya. Addu'a ya kamata ku yi, saboda kuna da Allah, shi kuma Allah ba wanda ya fi shi, shi ne ya fi kowa. Sannan tone-tonen wasu abubuwa da za a yi ta tonowa ko wasu maganganu can baya da wasu sun yi, a rinka ɗauko su yanzu ana ɗora su a Facebook, wannan duk neman tada fitina ne. Mutane suna da irin wannan, ba abin da ya kamata ku yi ba kenan. Yanzu kamata yi ku yi tawadu'i, ku koma wajen Allah, ku roƙe shi. Ba magana ce yanzu ku rinka wai ana ta maganar cewa ai kaza da kaza. A'a, kowa da kowa, ba wanda ba a kashe ba a ƙasar nan. Musulmi ya mutu, wanda ba musulmi ba, wanda bai san hawa da sauka ba an kashe. Shi karan kansa wanda yake kaiwa wannan ƙara ɗin, kada ya tsammani in fitina ta tashi tsira zai yi, wala Allah ma ya fara zama gawar farko. Irin waɗannan abubuwa ba a tsokalo su, kullum fama ake da fata Allah ya kiyaye. Yanzu kuna kallon ƙasashe irin su Libya, irin su Sudan, kuna kallon mutane suna yawo da katifa da 'yan yara ƙanana da gidajen sauro, ana neman ina za a shiga, babu abinci. Wannan fa idan ta musifa ta tashi ba wai zana wani take ba, duk da mun san akwai target, to amma idan an gama da target din, to kuma kowa wanda ba target din ba ma zai iya shiga ciki. Saboda haka shawarar da muke badawa shine mutane su rinka yin addu'a. Ni dai ba alfahari nake ba, ni dai tun jiya da daddare na fara tashi domin 'yan ƙasa su samu zaman lafiya. Kai ma ka tashi, shine abin da ya kamata. Ba wai kawai in kun gama gulmanku da surutanku shikenan sai ku ce sai addu'a, kuma ba za ku yi addu'ar ba. Yi za ku yi sosai. Ni na san ina da Allah, shi yasa tun jiya da daddare na koma gunsa, don jiya na fara jin labarin. To kai ma ka je gurin Allah, ko ba za ka je ba? Ba za ka je ba? To sannan kuma wannan ga talakawa kenan, amma ga shugabanni tun asalin farko su ne ba su yi abin da ya kamata ba. Wannan ko a ba ƙwarai ba, kai ma ka gyara naka. Domin ku matsalar ku kullum in ana magana, in an gaya maka naka sai kai ta ganin kai ba mai laifi ba ne. Shugabanci ne ya kamata tun asali, ba fa yanzu nake muku magana ba, shekara da shekaru nan wasu ma daga cikin ku kila ba a haife su ba, tun daga wancan lokacin aka sake hanya. Bayan su Sardauna sun tafi a cikin mulki sai aka rasa adalci. To rasa adalci shi kuma zalunci ne. Shi kuma zalunci Allah bai taɓa yadda ba, ko ya yi jinkiri to zai kama masu yinsa. So shugabanci abin da ya kamata ya yi shi ne ba tsayawa zai ya zira idanu akan abin da yake faruwa ba, kamata ya tun asali ya yi kishin 'ya'yansa. Tun lokacin da fitina nan ta fara tashi sai gwamnati ta nuna kishin 'ya'yan ƙasa. To da wannan bambance-bambancen ma da ake magana, wancan sun kashe waɗancan ko waɗancan, da duk an rasa shi. Saboda ana kishin 'yan ƙasa ne. Kuma abin da constitution ya ɗora musu na suka yi rantsuwa shine su kare rayuka, ran musulmi ko na kirista, rayuka kawai. Haka ne? Kuma ya hana zubar da jini, jinin wa, na musulmi ko na kirista. In shugabanci ya tsayaye abin da ya kamata, ya tsare jinin kowa, da wannan fitinar duk ba a same ta ba. To a lokacin da shugabanci ya zira idanu ana kashe-kashe bai yi komai ba, to wannan shine babbar matsalar da ta samu mutane. An gane?
Wannan ita ce babbar matsalar da ta samu mutane. Da shugabanci ya tsaya, mun ga wasu shugabanni na wasu ƙasashe wanda in tsautsayi ya zo ɗan ƙasarsu ya mutu ko aka kashe shi, za ga shugaba yana ziyara a wata ƙasar, amma zai yanke ziyarar ya koma ƙasarsa saboda kishin ɗan ƙasarsa ya mutu. Haka ne ko ba haka ba? To a nan babu. Nan yanzu a masallaci ma sai a kashe mutane, ko jajanta muku ba za a yi ba. To irin wannan zalunci da ake, waɗanda suke kashe mutanen an kasa kama hannunsu a hana su. To zaluncin idan ya hau, ya hau, ya hau, to Ubangiji zai tarwatsa shi sai ya dawo kan kowa. Shine innama bagayukum ala anfusikum, zaluncin ku zai kare akan ku. Dan haka shugabanci bai yi adalcin da zai tsare rayukan 'yan ƙasarsa ba, saboda kuma kowace irin barna za ta iya shigowa. Domin akwai mutumin da in an taɓa shi, watakila waliyin Allah ne shi, Allah ba zai bari ba, sai ya turo muku wata musifa. Don ba haƙƙinsa ba, a bi kadunsa ba. Kuma muna ganin abin da shugabancin nan yake yanzu haka. In ka zana ko ka zagi shugaban ƙasa, ta hanyar wayar da kai zagi za a bi a kamo ka. Amma ga shi ana kashe mutane, ana cinikinsu, kuma an kasa kama mutane. To irin wannan fa Allah baya bari, in ya tashi sai ya hargitsa komai, saboda an kai shi bango domin an cutar da bayinsa, kuma ba abin da masu mulki suka yi. Falamma asafuna, Allah ya ce in kun fusata mu da irin wannan abun, in taqamna, za mu ramuwar gayya. Amma ka san ramuwar gayya ba Allah saukowa zai yi ma, zai turo wasu ne. Haka ne? To ku yawaita addu'a, kuma ku yawaita faɗan wato alheri, da kuma yi makanku fatan alheri, da kuma ku yi tawassuli da sallolinku na dare, ku rinka gaya ma Allah cewa ya kwantar da wannan fitina. Domin kun ga abin da ƙasashe da yawa ya faru da su, kuma kuna kallo a TV, kuna kallo a Facebook, kuna kallo a ko'ina, ko ba kwa gani? To shikenan, idan ba ku hankalta ba har yanzu, surutu za ku tsaya ku yi ta yi, to za ku zama tumakin da za a kama a yanka, kuma wallahi ba mai tsira. Don haka ku gaya ma Allah ya maganin komai. Ba surutu ne kawai za ku je ku zauna ku yi ta yi ba. A ai an ce kaza, wani ma zai iya buɗan baki ya ce ai gara ma su zo. To idan fa suka zo, baka san ta ina za su fara ba ko? Buƙatar mu shine ƙasa ta zauna lafiya, kuma 'yan ƙasa su rayu cikin aminci, su fita harkokinsu, su bauta ma Allah, su yi abin da ya kamata. Amma maganar cewa wai ana kashe suwa ne ko kiristoci, wannan duk maganar banza ne kawai. In ana da wani abu a ƙasa ne ake son a yi amfani da shi, wannan shi ne. Amma a wannan abubuwan da suke ta faruwa, ba musulmi ba kirista, ba wanda bai mutu ba, ba wanda kuma ba a kashe ba, inda za a yi maganar gaskiya ne. Don haka Allah muke roƙo ya sauƙaƙa mana kuma ya kawo sauƙi cikin wannan al'amari. Kawai shi ne abin da za mu faɗa.